A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul min lisani yafqahu qawli. To shi Ramadan wata ne, kamar yadda muka sani, wata ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske a addinin Musulunci, domin wata ne wanda Allah subhanahu wataala yake daure shedanu, wata ne wanda Allah subhanahu wataala yake buɗe kofofin aljanna, wata ne wanda ake ninka lada ninkin ba ninki. Mata, kamar da muka sani, musamman idan an ce wa mace sunanta mace, tana da abubuwa da yawa na sarrafawa a rayuwarta. Idan kika kasance mai tashin dare, idan kika kasance mai azumin nafilfili, idan kika kasance mai yawan sadaka, mai yawan kyauta, sa'annan kin kasance mai tausayi, kin kasance mai ziyara, kin kasance mai maimaita Alkur'ani yau da gobe, kin kasance mai abubuwa da yawa wanda zai amfana da ke a cikin rayuwa, to tabbas za ki tsara rayuwanki. To idan kika tsara irin wannan, da Ramadan yana zuwa, kin gani a matsayin ki da wacce kike gida, ni ma wadda nake zaune a nan a gaban ku, dama na saba tashin dare. To dama kuma da tashin dare ake yin suhur. Idan aka tashi zaki wa akwai muna da mutane daban-daban. Akwai wanda Allah ya hore musu cefane, akwai wanda suke da abubuwan ajiye abinci da dama, akwai kuma waɗanda su ba su da shi. So idan haka ne, wasu sun fi son dumame da asuba. Kin ga na farko, idan tuwo ne da asuba, to datum za a yi tuwo da daddare, sai a yi tuwo da daddare kawai, za a yi dumame. Idan kuma miji ne wanda ya fi son tuwo ya yi sabo, in kika haɗa wutanki a wannan lokacin, zaki iya tashi ki je ki sallah, ko da raka'a biyu kike yi, zaki iya dinga zuwa kina dubawa, kina sallah, kina tashi kuma kina zuwa kina dubawa. Zaki sako kuma idan ƙarfe 3 misali zaki ɗora abincin, ƙarfe 2 zaki iya tashi ki sallan ki awa 1 cur, sai ki tashi kuma ki je ki duba abinci. Saboda watan Ramadan ba wata ba ne na bacci, wata ne na ibada. To gaskiya matsalar da ake samu shine, na farko, kamar yadda na faɗa, in dai har baki tsara wannan ba, tabbas wahala zaki samu ƙwarai da gaske. Abin da ya biyo baya shine yara. Dama kafin watan Ramadan dole ki koya musu tashi. In ki koya musu tashi, musamman yanzu da ake makaranta, dole ki tashi a wannan lokacin. In suka tashi bayan an yi suhur din, misali a ce an gama suhur ƙarfe 4 ko ƙarfe 4:30, ruwan wankan su na wuta, a lokacin za a musu wanka. Sai a musu wanka, a tsaftace su, a sa musu kayan da za su je masallaci. A wannan lokacin kin ga in yara na nan za su tafi masallaci. Mai gida an tanadar masa da ruwa da zai wanka ko zai alwala da zai samu ya tafi masallaci, an samu. Idan dai kika bibiye wannan, to zaki samu lokacin da ke ma zaki ibada. Sannan in an dawo daga masallaci, a wannan lokacin zaki zauna ki karatun Qur'anin ki. A wannan lokacin zaki samu hakika karatun Alkur'anin ki. Idan kika raba kowane sallah, misali in ke mai karatun Qur'ani ne kuma kin iya, kowane shafi huɗu zaki samu shafuka guda huɗu insha Allah rabbi a kowane sallah. In kika samu haka, to zaki samu kusan a ce zaki samu izu, wasu izu zuwa dai zaki iya samu. At the same time, kika kafin a ce an gama Ramadan zaki iya hada Qur'ani da ikon Allah. To wannan kenan. Sa'annan kuma idan kina ayyuka a cikin gidan da zaki raba, zaki riƙa azkarai a baki, wato kina kamar istighfari, salatin Annabi, hailala, kina maimaita shi a baki ƙwarai da gaske. Idan kuka muke gidan zama mai tsari ƙwarai da gaske, zaki iya hada wanke wanken ki dama da wannan lokacin kin tashi kin dan hada wanke wanken ki, kin wanke. To idan kika wanke kuma har zaki je tafsiri ma. Tafsirin mata da safe baya wuce awa 1. To har zaki je tafsiri ma, kin ga kin tashi a lokaci daidai, kin samu sallan dare, kin yi karatun Alkur'ani, kin shirya mijinki, kin shirya 'ya'yanki. Kuma idan 'ya'ya ne mata, misali matasa suna nan, su ma haka za a bibiye su, a rarraba musu, a kakkasa musu, a tare gaba ɗayan da har za su yi wanka, su yi tsafta, a gansu. Domin wasu mata wani lokacin idan ana azumi ba a samun su tsafta kwata-kwata, sai datti, su ba za su yi ibada ba sai bacci marasa fasali. Ba komai ne yake faruwa ba, saboda dama ba su tsara rayuwa ba, sai Ramadan suke tsara. Wannan shine. Amma dai magana na gaskiya, ba aiki ba ne mai sauƙi. Dole sai kin zara. Wani lokacin ma sai a gangarin tsarin sai ki riƙa ganin ranki na ɓaci, ranki na ɓaci. Da farko sai kin ajiye bacin rai a gefe, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Laysa shadidu bisura, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu indal gadab." Na farko kenan. Abu na biyu, in kina son ki samu lokutan da zaki samu a Ramadan, sai ki rake girke girke girke. Mata muna da wani abu, mu mun ɗauka girke girken nan shine Ramadan. Ki zo ke kaɗai, ku uku a gida ko ku huɗu ko ba ku da yawa, ki dafa dishes yafi 10, yafi nawa, kina jerawa, kin gaji, kin gaji. Dama kuma baki saba ba. Ki zo kuma a zo ba a ci ba, ki zo kuma ranki na ɓaci, a zo kuma ana samun matsala. To wannan ma sai kin jera shi. Idan kunu za a yi, a yi kunu. Idan kunu da kosai ne za in to za a yi waye. Idan abinci ne, dishes na zamani, a yi abincin da za mutane za su ci, ba wanda za a riƙa zubarwa don Allah ya hore ba. Kar a zo ana almabazaranci. In kika ci gaba da haka, to ba za ki taɓa samun Abin da ake so ba. Sa'an nan ki riƙa zuwa barci da wuri. In kika tsara ayyukanki akan lokaci, zaki je bacci da wuri. Ana dawo daga sallah zaki je bacci, to wannan zai baki lokacin tashi da wuri. Idan kika tashi kuma, lokacin da abin ya shiga jikinki, ba kya cin abinci ya fi karfinki, musamman kuma idan aka yi buɗe baki. Ya kamata mu san cewa amfanin wannan ɗanyen dabinon da ake buɗe baki da shi, ko busasshe ko ruwa da ake sha, daidai ake sha. Ba zuwa ake a sha abu over, ki zo ki zauna jiki yayi nauyi ba, baki je kin yi ibada ba, baki sab in ba haka ba, ba za ki ibadan ba, ba za ki ci abinci yayi miki lafiya ba. At the end of the day kuma abin da ake so ba za a samu ba. Saboda haka a hakan ma a Ramadan in kika raba shi, da ikon Allah wallahi za ki samu cikin ikon Allah. Abin niyya ne da himma, insha Allah za a samu, insha Allah rabbi.